Amin alaikum salam.
Barka da Ya aiki.
Na barka da ya Lafiya da office din.
Alhamdulillah. Da aka je restaurant ne?
Restaurant kuma? Ni me zai haɗa ni da restaurant? Kai ma me zai haɗa ka da restaurant?
Ai ka san matata ba ta gari.
Ok, to ka kai kana da dalilin zuwa restaurant, amma ni fa ai ba ni da dalili.
Kamar na ga matarka tana da tsohon ciki.
Haka ne, matata tana tsohon ciki, amma kuma hakan bai hana ta yi min duk abin da ya kamata ba. Hasali ma na yi da ita ta daina min girki, amma ta ce ina ba za ta daina ba saboda ba ta so ta gani ina kama kama wajen cin abinci.
Gaskiya tana ƙoƙari.
A gaskiya ba kaɗan ba.
Ai koma da shi ake yi ko sai ka je gida kake ci?
Duk yadda nake so haka ake yi, wani lokaci a aiko min, wani lokaci kuma sai na je gidan sai in ci abinci.
A to gaskiya dole a kawo abincin nan saboda ka cece ni zuwa restaurant.
Lafiya? Ya ne? Asibiti.
Lafiya ƙalau. Amma gaskiya ta daɗe tana naƙuda. Amma dai Allah ya taimake mu daga shiganmu ta sauka, kuma ta sauka lafiya. Babu komai. Ta samu ɗa namiji.
Gaskiya kam, ni kaina ban zaci na sauka lafiya ba saboda yadda na sha azaba. Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu jego.
Na'am. To shi kenan, sai an jima. Yanzu nake maganar ban ganki ba, nace ko dai gosulo ne hana ki zuwa.
Wallahi kamar kin sani gosulo ne. Misalin gosulan garin nan.
Gaskiya kam.
Kai, welcome to the world.
Kar fa ki ji ya amsa.
Ya amsa? Ai idan na fara gudu wallahi ban tsaya ba sai a Freedom Radio.
Da na ga baki zo da farko ba, na ɗauka mai gidan ne ya bar.
Wallahi baya nan, amma na san ai ko da zan ma iya zuwa saboda kin san shi mutum ne mai girmama zumunci, musamman na makota.
Gaskiya haka ne kam. Sannu da zuwa.
Ya baby.
Alaikum assalam. Aminu, lafiya kuwa?
Gaskiya ba lafiya ba zan ci.
Me ya faru?
Hajji ki ce muka magana da ita, ta nuna cewa tana so ki je gida wankan gida. To ni kuma gaskiya sai na yi mata bayani cewa ba na so ki je. Na yi iya ƙoƙari na, amma ta nuna cewa lalle lalle akwai buƙatar ki je. Sai na kira Hajiya ta da in sanar da ita. Abin mamaki sai na fahimci cewa ashe ma sun gama tattaunawa tsakaninsu.
Wannan dama ita ce damuwar? To ai da haihuwar farko haka ake yi saboda ban da experience shi yasa.
Amma ga Maimunan nan, ai za ta iya miki komi.
Ita ma Maimunan ba ta da wannan experience ɗin, sajin sun fita. Kar ka damu.
Kwana 40 zaki fa idan kika tafi. Ke ba ki lura da wannan tsawon lokacin?
Kwana 40 ai ba wata 40 ba ne. Kuma ma ai na jima ban je gidan nan ba.
Shikenan sai ki je, dan na lura cewa kamar kin fi damuwa da ki je gidan a maimakon ki zauna tare da ni. Kwana 40, kwana 40 wasa ne? Na zaɓa mana abin da ya fi alheri kawai.
Waye? Police. Allah ya barkan ku da zuwa.
Ya barka.
Ni ne Malam Musa, kuma ni ne na buga muku waya na ce ku zo.
Yanzu ina gawar take?
Tana cikin ɗaki.
Kai. Sergeant.
Sa.
Watan yarinyar nan bata ma san wanda ya aikata wannan abun, bata san da shi ba. Saboda mamaki ne da tsoro suka bayyana a fuskanta.
Shi kamar dariya ma take yi.
Ka samu hankacif ka cire wannan wukan.
Yes sir.
Sannan a yi ƙoƙari a samu waɗancan kofunan da duk abin da ya kamata saboda mu samu for printing.
Yes sir.
Ina ganin za mu ɗan buƙaci kofuna da duk abubuwan da suka muke ganin za su iya ba mu tabbaci da shaidar samun print na wani abu da aka yi amfani da su.
Inspector Usman.
Yes, sir.
Kana ganin babu wani alaman wuri da aka fasa aka shigo?
Gaskiya sa a nan dai ban ga wani waje da aka fasa ba aka shigo gurin, domin kuma dai gashi dai nici inda yake haka yake a wajen.
Kuma ka yi cikin duka ƙarƙashin gado da komai?
Ba inda ban duba ba. Ban ga kuma wani alama da a ce ga wani waje an fasa an shigo ba, ko wani mukulli da aka buɗe don cewar ko an shigo gurin ba.
To wannan da me ya kama? Wannan abun yana nuna fa wanda ya aikata wannan abun mai yiwuwa ƙila ko dai yana binta a baya ko kuma sun shigo tare.
Ko kuma ya fito ta hanyar ya riga ta shigowa ba.
Wai kana tunanin yana da mukulli a hannun shi kenan?
Zai iya faruwa.
Zo mu je. Kun san abin da nake so da ku ne? Dukkaninku ina buƙatar jawabinku ɗaya bayan ɗaya, amma kowa in lokacin shi yayi zan neme shi. Malam Musa, zo ina son ganin ka. Malam Musa,
Allah.
da yake kai ne mai kula da wurin nan, babu wani baƙon fuska da ya shigo nan ko kuma wani mutum da kake zargi, duk da dai na san waje ne wanda yake tara mutane daban-daban.
Eh to gaskiya haka ne yallaɓai. Dan shi wanda ya aikata wannan abun, wannan shine zuwansa na farko gidan nan. Don ban taɓa ganin shi ba.
Kana nufin ka ma san wanda ya aikata wannan abin kenan?
A'a, ba yana nufin na san shi ba ne. Na dai gan shi. Dan ko yanzu na ƙara ganin shi, na shaida shi.
Amma ya aka kasan shi ne ya aikata?
Eh to shi kaɗai ne mutumin da ya zo wurinta a yau kuma suka fita tare suka dawo. Bayan jimawa kaɗan sai gashi ya fito da sauri.
Da wannan kai la'akari kake tsammanin shi ya kashe ta?
Na ga alamun haka tare da shi don yadda ya fito a zabure ya fita.
Kafin lokacin da suka dawo, babu wani wanda kake ganin ya shigo gidan wanda ba a nan yake ba?
Gaskiya ban gani ba.
A bayan dawowansu fa, babu wanda kake ganin ya shigo gidan ko da ba mazaunin gidan ba ne?
Gaskiya fa ni ban gani ba.
Malam Musa, shin ko za ka iya bayyana mana kamannin wannan mutumin da ka gani?
Dogo ne, baƙi, kuma kansa akwai suma da yawa.
Ya yi kyau. Shin wace ce kuma Samira?
Ƙawarta ce kuma maƙociyarta ita ta fara ganin gawar.
A bayan shi, babu wanda kake zargin zai iya kashe ta ko kuma wanda suke takun saƙa a cikin gidan nan ko kuma a waje?
Ni dai a cikin gidan nan ba na ganin akwai wanda ya ƙi jininta haka. Kuma ni ina nan, don haka ba zan iya sani ba, tunda a gate nake.
Shin za ka iya tuna ko da misalin ƙarfe nawa ne wannan shi mutumin da ka gani ya fita?
Misalin ƙarfe 10 na dare ne, don a lokacin ina jin taskira.
Kai! Shin yanzu Malam Musa, me za a yi da irin wannan rayuwa? Mutum ka ɗauko makashinka.
A'a, kar kai sauran conclusion, ba lalle ba ne mutumin da nake faɗa shi ya kashe ta.
Okay. Yanzu shi ina ɗakin Samiran take?
Samira, kana shiga sai kai haka, ƙofar ɗakin da za ka tarar.
Na haka?
Eh, kana shiga za ka yi kwana za ka ɗakin.
Okay.
Waye ne?
Sannu da zuwa. Bismillah.
Ke ce Samira?
Ni ce.
Malam Musa ya gaya mana cewa ke ce aminiyar Nadiya ta kud da kud. Haka ne?
Haka ne.
Ko ina ganin kuna bayyana wa juna sirrurrukan ku kenan ko?
Ni ce abokiyar shawararta. Haka ita ma, da ita nake kowace irin shawara. Don haka muna gaya wa junanmu sirrinmu.
Oh, kenan za ki iya sanin wannan mutum da muke zargi da ya zama na farko a game da kisanta.
Ba kyakkyawan sani ba, domin ita kanta zuwansa na farko kenan a wajenta.
Na farko?
Ƙwarai kuwa.
Na gaya maka ka rabu da ni, ni ka rabu da ni ba na son ka ko ana so dole ne. Kai da ma common card ma ba za ka iya tura min ba? Aikin banza kawai.
To, wannan waye haka kina masa wannan tsakin?
Wallahi wannan sakaran ne Alhaji Shehu.
Kai, Alhaji Shehu ne kike kiransa sakare?
Eh mana, shi dai ya gama da kansa. Tunda ya fi son kuɗinsa fiye da yadda ke so na. Kin ga ko ai tafiyar ba za ta yi a haka ba.
Gaskiya ne ba. Dama a ce shi saurayi ne za a kula shi ko da babu kuɗi ne.
Aha, ke ma dai za ki faɗa.
A'a, bai haƙura ba fa ya sake kira.
Ai ko zai haƙura ɗin. New catch.
To, waye ne kuma wannan haka mai matsayi?
Ah, new catch ne ba za ki gani ba tsaya tukun. Hello, sweetie. Ya aka yi? Ka ƙaraso ne? Alright, ga nan zuwa.
New catch. Allah ya sa ba irin Alhaji Shehu ba ne masu matsa bakin aljihu.
Ina, wannan akawu ne na ƙaramar hukuma. Kin ga kuwa ba noma yake yi ba, kuma ba kasawa yake sayar ba bare ya ji ciwon fidda kuɗi.
Iye da Allah ba nan kashe. Mu za mu ci dala.
Alright, bari in jin daɗi.
Ɗauko shi da gudu.
Ba ta taɓa yi miki maganarsa ba kenan sai a wannan ranar da ya zo. To me ya faru? A lokacin da ta tashi ta tafi wurin shi.
Ta yi masa iso ne na sannu da zuwa. Ai gani ne abin rainin hankali ne. Shi sa na zara jakata zan tafi. Yi mana. Amma ko yau ka gyara ai zan dawo. Kai matsalar ka baka iya sake hannu ne gaskiya. Ko ba haka? Ha, to an taɓa yin haka? Yawwa. Yanzu dai ka bari gobe da safe ma haɗu ko? Yawwa. Sai da safe. Yawwa.
Me zan kawo maka?
Me arha ko?
Me kake nufi? Kana nufin zan maka lissafi ne idan ka tashi tafiya ka biya?
Ina tsammanin haka.
Sannu da zuwa.
Yau Hassan,
Wannan ita ce Samira ƙawata. Samira, wannan shine sabon saurayi na Al'amin.
na aro ko?
Ai idan Nadiya ce, daga aro ta ƙwace ka.
Ki dai bari. Zan ɗauko mai.
A'a, ki zuba mishi.
Mu ba mu da komai na arha a gidan nan, saboda gidanmu ba na arha ba ne ko?
Na haka yake.
Allah ko?
Ni ba zama zan yi ba. Ki ɗauko min abinci na zan tafi.
Ok, na ma manta. Bari na miki.
Yau, thank you.
Kuma da Allah idan kin tafi da shi ki dawo min da shi ba sai na kira ki ba.
Oh, ba matsala. Insha Allah zan dawo miki da shi da na ji motsin ki.
Alright.
Tsakani mana haba. Ni a nan na fita na bar su.
Ko kin ga alamun cewar ko zai iya kisan kai?
A'a, a yanayinsa babu. Sai dai ka san mugu ba shi da kama.
Malam Musa ya gaya mana, ke ce mutum ta farko wanda kika fara zuwa kika samu gawar Nadiya. Shin akwai wani abu ne da ya ja hankalinki ko wani motsi da kika ji, da kika je kika tarar da gawar tata?
Ban ji motsin komai ba. Zuwa kawai na kai mata food plus ɗinta. Na yi sallama na ji shiru. Ina kunna wuta sai na ganta a kwance a cikin jini.
Shin ban da wannan mutumin, a matsayinki na aminiyarta babbar makusanciyarta, ba kya tunanin akwai wani ko wasu ko wata da kike ganin za su iya kashe ta?
Idan ka ɗau Roki Baby, Nadiya ba ta da wani abokin faɗa ko gaba. Gabar da yake tsakaninsu da Roki Baby ba na jin za ta iya kashe ta. Duk da ita Nadiya ta sha nuna min cewa da Roki Baby tana da dama da ta kashe ta. Amma sai da ko ita ba ta jin haka.
Al'amin kika ce sunan saurayin ko?
Eh, haka ta gabatar min da shi.
Kuma bata gaya miki ko a kawun wani ƙaramar hukuma ba ne?
A'a, ta gaya min. Sai dai ita ma zai wahala ta san inda yake.
Babu damuwa. Tunda mun san sunan shi kuma mun gane wajen aikin shi, za mu neme shi. Guys, mun gode Samira.
Ni ma na gode. Allah ya ba ku ikon kama wanda ya kashe ƙawarta.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Za mu tafi da ke station. Duk wannan jawabin da kika yi, za ki bayyana mana shi a rubuce. Search. Take charge. Inspector, fall out.
No, karki da ba wani abu ba ne yanzu, za a je kawai ki.
Hello madam, ya kai?
Har na gama haɗa kayana.
Da wuri haka?
Me yasa ka je tun yanzu? Me ke faruwa ne wai?
Kamar ya fa me kike gani?
Zumuɗin da nake tsammanin zan tsinta a wajenka ne ban same shi ba. Anya ko kana maso na dawo?
To so kike zumuɗin ya kashe ni? Ni tun safe ma na shigo office nake ta aiki, gashi ma har na gaji wallahi.
Idan na dawo zan maka tausa sai ka manta da gajiyan nan.
Eh, ya kamata gaskiya. Ya kamata ki dawo saboda ki maishe min wannan tarairayar da na daɗe ban samu daga gare ki ba.
Dama can ina da niyyar yin haka.
Ko?
Baka tambayi baby ba.
Oh, ki haƙuri. Ina ta mahaifiyar shi, shi yasa na manta da shi. Amma ya yake?
Yana nan ƙalau.
To Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Ya shigo. Yaya za ka zauna a ofis ina ban ce maka ka zauna ba? Waye kai kuma?
Don't worry. You will know me today. Oh yes. Mr. Accountant, even though say here na office, muna samani. Na me, aka Peter, Mgbu mmadụ, mgbu mmụọ, ntụkwa ashima nwụọ, go give you order with command.
You give me order in my own office?
Oh yes.
Wai waye kai tukuna? Kuma me kake buƙata?
Oh! Kana nufi ka gaya mu cewa baka gane mu ba? You haven't recognized me?
Young man, I don't even know you. Waye kai?
Okay, nevertheless, kar ka damu. Na ga alama kama kana ji tsoro. Kar ka damu, mu ba dan sanda ba ne.
To in kai dan sanda ne sai me, akan me zan tsorata dan kai dan sanda ne?
What? You killed a woman last night and you're here telling me me zai dame ka in ma ni dan sanda ne? Oh, accountants, think and reminisce. Ko da yake ba zan yi mamaki ba, domin jiya bayan ka kashe yarinya, garin sauri har ka ci karo da ni. Even though say I dey drunk, kana tsammani ba za mu gane ka ba? Da yake Ubangiji namu yana son mu da arziki, sai na ganka red handed.
Kaga, waye kai? Kuma me kake buƙata a gurina?
Kai ne kake neman wani abu a wurinmu. Kai ne kake buƙata mu rufa maka asiri. Kada mu gaya wa dan sanda cewa mun san wanda ya kashe Nadia.
Kaga, dan Allah me kake buƙata a gurina ka gaya min.
Good. Interesting. Now you're talking. 200,000. Farko tukuna.
Dubu ɗari.
Sannan I will go and reminisce and think nawa ya kamata mu dawo mu karfa don mu yi salama.
200,000? Kai kana cikin hayyacinka kuwa? Ka san nawa ne 200,000?
Oh, nevertheless, idan kana ga 200,000 bai kai ranka sada ba, then forget about it. All I care.
Look, look, tsaya. Kaga, ni ba ni na kashe Nadiya ba.
Oh, ka gaya wa dan sanda. Ni, if you want talk about, kai mu magana kudi. Owo, ndị Igbo na-akpọ ya ego.
Kana naira 50 naira, 50 50. Kana 50 naira, kana naira 50. Naira 50 kacal. Da gaske? Billahi lidi kana motar ga ta can. Direba ɗan 50, ina motar ka? Ga ta. To ɗan 50.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Sai ni direban mahaukata ɗan Garba mai ƙaho. Sun cika sheku.
Idan na zauna kan kujerar tuƙin mota na samu na dafe sitiyari, sai ni sati ina tuƙi ba tare da na kibta ido ko na ji bacci ba.
To na ce miki zan tafi gurin yan fim.
In ka yi tafiyan nan ba da yawuna ba kuma ban amince maka ba.
Ya kamata kamar yadda nake muku biyayya ne ma a yi min.
Ka je ka gani, ba abin da zan gani sai alheri.
Direban mahaukata.
Dan mutumin da ya zama shugaban ƙasa na Najeriya babu wanda ban tuƙa shi ba. Kai ran da 'yar aduwa irinsu ranar ne ritaya.
Ɗan rage dai amma ka ɗan rage.
Ba maganar rage sai dai duk idan ci haka yi.
Direban mahaukata. Idan ana dara fidda uwa ake. Hazikan masu fasaha samari matasa daga cikin kamfanin Kano Mai Kwai Movies.
Doctor, doctor, doctor.
Direban mahaukata.
I want to Nigeria, my country, to be physical life and to end. Serve Nigeria, my only thing.
Direbobin mutum na tanka.
Yan akori kura ku zo mu rela. Yan tasi.
Yan akori kura.
Da yan tasi gaba ɗaya.
Da yan tasin Kano ta Dabo, da yan hayar Kano ta Dabo. Masu hannu kafa garin.
Ku zo kawai mu jera.
Direban mahaukata.
Ala! Na kawo kure yanzu. Nan da awa ɗaya na shigo Kano.
Yanzu da kawar uwarka ba za ka sauke ni ba.
Billahi da ba zan tsaya ba sai na je gidan mahaukata.
Ba na son ganin mahaukaci ka kawo mu zancen mahaukaci.
Wani ɗan dalilin tsayuwarsa a garin Zaria domin ganawa da wata karuwarsa, sai waɗansu 'yan gari da ke da wani nufi suka ƙaraso wajen motar da siffofinsu na nufinsu. Wani iri ne shi wannan nufin nasu? Direban mahaukata.
Salamu alaikum. Dan Allah ina Alinu.
Gashi.
Alinu fa kenan.
Shi ne.
Kai ma kana cikin mahaukatan ne?
Ai idan na hau wannan mota tawa zan rinka raraka mata wuta kafin ka bar ofis ɗin kama na kai su Kano.
Direban mahaukata shiri ne wanda gwarzon masu ban dariya Rabi Taushe ya taka rawa ta da Sani Idris Moda, Tanimu Akawu, Musa Mai Sana'a, Fati Washa, Abba Al-Mustafa.
Za mu fara raba abinci. Duk wanda ya kokuwa zan ƙwace na san ƙara a nawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Direban mahaukata.
Shirin Abubakar AS Mai Kwai.
Shiryawa Nazir Dan Hajiya, wanda ya ba da umarni Kamal S Alkali. Direban mahaukata.
A yanayin me nake ji a cikin motar nan?
Mahaukata ne.
Wallahi kada ne ranka daɗe. Bawan Allah nan ce mana ya za shi Kano naira 50 50.
50 zuwa Kano?
Naira 50.
Allah kiyaye hanya.
Ka ji magana ta fito.
Direban mahaukata.
UK Entertainment.
Ba na buƙatar ga kowace ɗaliba da hijabi. Ku yi diresin yadda kuka saba, domin wannan makaranta makaranta ce ta 'yanci da walwala.
Waccan gudu da kuka yi bata gamsar da mu ba. Don haka yanzu muke son za ku je ku musu godiya ta musamman.
Duk abin da zai yi sai ya yi domin sai ya ga bayan mu.
Na samu ƙwarin gwiwa da zan riƙa yaƙar duk wani mugun abu da kike aikatawa a cikin makarantar.
Ya ɗauko ruwan dafa kansa.
Kai, ka gaya wa mutane gaskiya, wannan ba gaskiya kake gaya wa.
Amma ba ka iya.
Salo, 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 wannan ta wace, salo, wannan ta wace, salo, waccan ta wace, salo, ke ma ta wace, salo, ke da na raina ba na ce miki ta wace, salo, mai satar wuri, salo,
Gardi kuma ba a ga gardin ba. Kun tada hankalin ɗalibai a cikin hostel. Sajan.
To tunda na iya wanka kuma na da wanka. Ko mace daga cikin tana da maki.
Bari in buɗe maganar gaba ɗaya kowa ya neman.
Ƙarya take. Abin da ya faru da ita kenan. Bari kuma ku gani.
Wallahi ƙarya yake. Bai isa ya ce zai ja da ni ba.
Baki da wuta, baki da aljanna, ba abin da zaki yi mu.
Yan boarding, yan boarding, yan boarding, yan boarding.
A cikin Christian Bible akwai gurare da dama da suke magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, idan ka karanta Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14, ayat tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi Isa yake faɗa da harshensa mai albarka a cikin wannan ayas. Yana ce da sahabbansa, "I have yet many things to say unto you." Yace ina da abubuwa da yawa da nake so in gaya muku. But you cannot buy them now. Yace amma yanzu ba za ku iya riƙe su. Ma'ana ba za ku iya kiyaye su ba. However, ya ce ko da yake that when he the spirit of truth is come, amma idan wannan amintaccen ruhin na gaskiya ya zo, for he will guide you into all the truth. Yace shine wanda zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya ga baki ɗayanta. For he shall not speak of himself. Yace shi in ya zo ba zai magana a kan son zuciyarsa ba, which means Annabi Isa yana nufin wa ma yantiqu anil hawa. Yace all that he shall speak, abin da ya jiyo daga Allah shi kawai zai magana a kai, which means in huwa illa wahayin yuha. Yace for he will receive some information about me. Zai karɓi wasu labarai a game da ni daga Allah. Kuma wannan ya faru a cikin Alƙur'ani gurare da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na gaskiyar rayuwa ta Annabi Isa da ya yi akan doron ƙasa. For he will glorify me. Ice zai darajanta ni shi man albarka. For he will show you things to come. Zai nuna muku wasu abubuwa kafin afkuwarsu. Da Annabi yayi wannan ya ba da labarin abubuwan da za su faru a duniya kafin tashin alkiyama gaba ɗaya. Sannan Annabi Isa ya ce, for he will show you the judgment come. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai ba ku labari, zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. Wannan aya da take cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14 tana magana ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk siffofinsa ne a ƙunshi a ciki, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, duk abin da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi.